قرآن ربي هو الرشاد وغيره حيرة وريب.
قرآن ربي، قرآن ربي.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه. أما بعد، muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan safiya ta Asabar. Yau muna 27 ga watan Safar, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1444. A kidayen miladiya yau muna 24 ga watan tara, shekara ta 2022. Mun dawo don ci gaba da karatun wannan littafi Ma'arakatu Shaitan Ma'abanil Insan na Malam Wahid Abdulsalam Bali. Allah maɗaukan sarki ya saka masa da alkhairi. Idan 'yan uwa ba su manta ba, muna gaban da yake bayani akan irin yadda shaidan ke yin kulli akan ɗan adam, saboda ya dan kwafar da shi, ya shantakar da shi, kada ya tashi cikin dare ya ambaci Allah, ballantana ya bauta ma Allah. Mun karanta wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya ba da wannan bayani cewa akwai kulli guda uku da shaidan ke yi akan kowane ɗan adam idan ya zo kwanciya bacci. Duk da kasancewa malam ya ce dole a yi wannan hadisi wato togaciya da hadisin Abu Huraira da ke nuni akan cewa in ka zo kwanciya bacci ka karanta Ayatul Kursi, to Allah subhanahu wa ta'ala zai kawo mai tsaronka cikin mala'iku, babu shaidanin da ya isa cutar da kai. Kenan wannan kullin yakan faru ne ga ɗan adam da ya zo kwanciya bacci bai ambaci Allah ba. Amma wanda ya ambaci Allah yayin kwanciya baccinsa, ya kiyaye sunnonin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan ba zai samu wannan kulli na shaidan ba, ballantana shaidan ya shantakar da shi, ya dankwafar da shi, ya hana shi wato ainihin a bautan Allah. Idan mutum ya ambaci Allah lokacin da ya zo kwanciya bacci, to lokacin da kuma ya tashi daga baccin, wannan shine zai bashi lasisin kuma ya sake ambatan Allah. Idan mutum ya ambaci Allah ya tashi bacci, har ya tashi ya alola ya sallah, sai ka ga mutum ya wayi gari cikin nishaɗi, cikin walwala da kwanciyar hankali, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa muwafaƙa, ya bauta masa. Sannan gashi Allah subhanahu wata'ala ya ba shi lada, sannan gashi Allah zai sanya albarka a yinin shi da ya wayi gari, sannan Allah subhanahu wata'ala zai sanya albarka a kai komo ɗinsa, sannan kuma gashi da an raba shi da ƙullin shedan. Kaga wanda aka yi mishi tabaibayi aka sa musu hankof, ai bai daidai da mutumin da aka sakin masa hannunsa ba. To malam ya kawo batun sallan dare, cewa sallan dare wata irin sallah ce wacce take tana da wani sirri a cikinta na samar da wata kyakkyawan alaƙa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saɓanin wanda bai ambaci Allah ba lokacin da ya tashi daga bacci, sai dai ya miƙa, sai ya ɗauko waya ya ci gaba taɓe-taɓe, daga nan har aka wayi gari. To shi irin wannan mutumi sai ya tashi cikin baƙin zuciya da baƙin hali da baƙin rai da kasala, saboda ƙullin shaiɗan a tare da shi bai warware ba. Hakanan kuma shaiɗan zai yi galaba a kansa a wannan yinin, zai riƙa bin tafarkin shaiɗan cikin al'amuransa na yau da kullum. To inda za mu tashi shine inda malai ke cewa qala al-hafiz Ibn Hajar yake faɗi a cikin Fathul Bari, ya ce zakara shaykhun al-hafiz Abu al-Fadl ibn al-Husayn at-Tirmidhi anna sirra fi iftitahi salati al-layl bi rak'atayn khafifatayn al-mubadarati ila hal uqdat ash-shaytan. Al-hafiz Ibn Hajar ya kawo zancen wani daga cikin manya-manyan malamansu, shine al-hafiz Abu al-Fadl ibn al-Husayn at-Tirmidhi, yake cewa anna sirra fi iftitahi salatin layli bi rak'atayn khafifatayn, sirrin da ke cikin idan mutum ya tashi da daddare ya fara gabatar da raka'o'i guda biyu takaitattu, to sirrin da ke cikin wannan almubadara ila halli uqdati shaytan, saboda ai gaggawa ne a warware kullin shaytan.
Mun sani cewa hadisi ya tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya tashi zai ƙiyamun laili, yakan fara yin waɗansu raka'o'i guda biyu masu sauƙi. Zai karatu takaitaccen karatu a ciki, kamar ka ce ya karanta ƙul huwallahu ko da inna a'tainakal ko waɗansu dai surori masu sauƙi cikin surorin ƙasa-ƙasa ɗin nan, saboda ya zama kamar mabuɗi na buɗe sallah. Wannan ya tabbata a cikin hadisi. Har hadisin Abdullahi ɗan Abbasin ma wanda yake ba mu bayanin sallan daren manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce na kwana gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, da daddare manzan Allah ya tashi zai sallah, ni ma na tashi ne a lola na bi Annabi sallah. Ya ce muka yi raka'a biyu muka yi sallama, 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 sai manzon Allah ya wuce. To yayi biyu ya sallama, biyu ya sallama so shida, kaga 12 kenan. Sai aka yi ɗaya, kaga ya zama 13. To abinda malamai suke bayani a wurin cewa raka'a biyun nan da ya yi sallama, wannan ne mabuɗin nan ne na buɗe sallah. Ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi a taƙaice, daga nan kuma sai ya yi salloli raka'a 10, daga nan kuma sai ya raka'a ɗaya. To shi Alhafiz Abul Fadl sai ce sirrin da ke cikin idan mutum zai ƙiyamun laili ya fara yin rak'o'i guda biyu masu sauƙi, ya ce yana fahimtar saboda nan da nan a warware wannan ƙullin na shaiɗan. Saboda kaga Annabi ya ce ne idan bawa ya tashi ya ambaci Allah, idan bawa ya tashi ya ambaci Allah, sai ƙulli ɗaya ya warware. Idan ya yi alula sai ɗayan ƙullin ya warware, in ya yi sallah sai ɗayan ƙullin ya warware. To shi malam sai yake cewa wa'annan rak'o'i guda biyun masu sauƙi da ake yin su, ana yin su ne domin wannan ƙullin nan da nan ya warware, sai ya kasance mutum ya samu cikakken sukuni, babu wani ƙullin shaiɗan a tare da shi. Shine abin da malam yake nufi a nan. Qultu, shi Al-Hafiz Ibn Hajar sai ce ni kuma sai na ce hadha mulhazun jayyidun, wannan mulahaza ce mai kyau, wannan fahimta ce mai kyau, laula ma ya'kiru alaihi min hadisi Aisha radiyallahu ta'ala anha. Baicin dai hadisin da zai kawo mishi cikas shine hadisin na Aisha. Wannan fahimta ne mai kyau in aka yi la'akari da waɗancan riwayoyi da suka zo suka yi bayanin manzon Allah yana buɗe ƙiyamun lailin shi da raka'o'i guda biyu masu sauƙi, daga nan kuma sai ya ƙiyamun laili raka'o'i masu tsawo masu kuma wato ainihin kyau. To sai Alhafiz ya ce wannan yayi daidai, wannan fahimta ne mai kyau. Sai dai abin da zai kawo mu wannan fahimtan cikas shine hadisin na Aisha da take cewa ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yazidu fi Ramadan wala fi ghairihi ala 11 raka'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da dai baya karawa ko a watan Ramadan ko ba a watan Ramadan ba, baya karawa akan raka'a 11. Sai ta ce yusalli arba'an, yakan fara sallan shi ne zai waɗansu raka'o'i guda huɗu, fala tas'al an husnihinna wa tulihinna, kar ka tambayi irin kyansu da irin tsawonsu, kar ka tambayi kyansu da tsawonsu. Thumma yusalli arba'an, daga nan sai ya ƙara sallatan waɗansu hudun, shi ma fala tas'al, fala tasal da ɗaya ne, ko fala tas'al ko fala tasal da ɗaya ne. Fala tasal an husnihinna wa tulihinna, kar ka tambayi irin kyansu da irin tsawonsu. Thumma yusalli thalathan, daga nan sai kuma ya raka'o'i guda uku, shafa'i da wutiri kenan. To kaga wannan riwayan bata kawo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin waɗansu raka'o'i guda biyu takaitattu ba. To shine Alhafiz yake cewa to wannan hadisin zai iya kawo mu wancan fahimtan kuma cikas. Kamar dai Alhafiz yana son ya ce maka wancan fahimtan mai kyau ne, amma kuma shi yana fahimtan sallan nan ba sai lale an yi ta an gama sannan kullun zai warware ba. Yayin da kai ka ambaci Allah, kulli ɗaya warware. Yayin da kai alola, kulli ɗaya warware. Yayin da ka fara sallan, fara sallan shine warware kullun. In ku an ɗauki fahimtan Abul Fadl, To shi sai in ka gama sallan ne sannan kullin zai warware. Kila kun fahimci fahimtar Alhafiz. Me yasa ya fahimci haka? Saboda ga manzon Allah yakan yi raka'o'i guda huɗu masu tsawon gaske kuma masu kyan gaske. Dauka a ce zai minti 40 ne a wayannan raka'o'i guda huɗu. Tunda kun san qiyamul lailin Annabi sallallahu alaihi wasallama kusan rabin dare yake yi, ko kuma ya cire ɗaya, kamar da ya ce ƙumin laila illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalilan, ko kai rabin dare ko ka rage kaɗan, aw zid alaihi, ko ma ka ƙara akan rabin daren. A ƙarshen suran kuma sai ya ce inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli, 1/3, sai mene? Wa nisfahu, rabi, wa thuluthahu, thuluthay al-layli, 2/3 kenan, 2/3 na dare, ko rabi ko kuma 1/3. To kaga in aka ce kayi sallan qiyamul layli 1/3 na dare, kamun kwaka shi kusan awa 3 kenan. In ku aka ce kayi rabi, kamun ka kwashi awa 4 da wani abu. In aka ce ka kwashi 2/3, kamun awa 6 kenan kana qiyamul layli. Sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wani aiki sai manzon Allah. A ɗauka tun ƙarfe 11 dare zai fara qiyamul layli, da haka kuma zai dangana zuwa ga asubahi. To kaga idan irin wannan sallan yayi, musamman kuma da azumi, kaga kila a raka'a ɗaya yi minti kusan 20 ko 30. Akwai lokacin da ya raka'a ɗaya da izu 10, ya karanta Baƙara da Nisa'i da Ali Imran a raka'a ɗaya. To kaga kuma gashi zai zo ya ruku'u, ruku'u mai tsawo, ya sujada, sujada mai tsawo. To kaga sallan Annabi sallallahu alaihi wasallama sallah ce mai kyan gaske kuma nagartacciyar sallah. To idan aka ce kullum ba zai warware ba sai ka gama sallah, to akwai yiwuwan kenan ma ka fara sallan akwai sauran kullin shedan a tare da kai. To fahimtan da yafi wancan kyau shine a ce daga lokacin da kai Allahu akbar ka fara sallan, daga lokacin nan kullin ya warware. Kila an fahimta, wallahu a'lam. Mala ya ce wa hadafu shaytan min hadha kullihi, kai bukatan shaydan dai duka, duk in mun tattara zance, menene shaidan yake son ya cimma in yi maka waɗancan ƙulle-ƙulle guda uku? Mun ji fasarar ƙulle-ƙullen a baya. Ko dai ya zama tawaida yake maka irin na sihiri, kamar yadda Allah ya ce wa min sharrin nafafat fil uqad. Annafafat daga annafafu, annafu shine tofi. Ana karanta waɗansu abubuwa ana tofa, ana karanta ana tofa, ana karanta ana tofawa. Kamar ka ce shaidan yana ma ɗan adam sihiri lokacin da ya kwanta bacci. Amma wane ne wannan sihirin za ta yi tasiri a kansa? Wanda bai ambaci Allah ba lokacin da ya zo kwanciya bacci. Amma in ka ambaci Allah, shaidan ba zai tasiri a kanka ba ko da yi maka wannan sihirin. Ko kuma a ya kasance dai kullin ne yake yi sosai, ya zo ya kukkulla, ya kukkulla, ya kukkulla, yana bugawa, ya kulla yana bugawa, kamar yadda ya zo a cikin hadisin. To manufan shaidan shine tathbitul abdi an qiyamil layli, shine dan kwafar da bawa daga qiyamul layli, wa darbil kasali alaihi, kuma ya buga kasala akan bawa. Wato shedan bai rena kankantan hanyar da zai biya ribici dan adam, bai renawa, bai renawa. A cikin muƙaddima da muka yi na wannan littafi, in ba ku manta ba, mun kawo irin matakan da shedan ke bi wurin batar da bil'adama. Manufansa ta farko ya sa mutum ya kafirci, ya zama mushiriki, ya kafirta, wanda yake idan ya mutu ya shiga wuta ba zai taɓa fita ba. Idan bai samu wannan ba, to ba fa zai haƙura ba, sai ya je zuwa ga ya za a iya sa ɗan adam ya ta bida'a, ya ta bida'a. Bida'a ita ce mutum ibadan da bawa ke yi yana neman lada a wurin Allah, amma kuma ba Allah ne ya aike shi ba, ba kuma manzan Allah ne ya aike shi ba. Akwai salo-salo na ibadu da sai ga kawai mutum ne sai zauna kwakwalwan shi ta shato mishi, kaga da zan riƙa yin kaza, kawai sai ya fara. Alhalin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi ba shi lasisin haka ba. Kuma a cikin karatun kitabu ta kun san mun karanta babubuka da dama wanda ke nuni akan cewa sahabbai suna fahimtar ibada baya su fara ta sai sun tambayi izinin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani ya zo ce, manzan Allah ne alwashin zan yi yanka a Buwana, na je in yi wannan yankan ko ba na yi ba? Sai Annabi ya sa hannu ya ce je ka yi, sannan zai iya yi.
Haka suke fahimta. Waɗansu su ga mushrikai suna da sidira, suna rataye takubbansu, suna neman tabarruki da ita. Su sahabbai in suna son su yi wannan sai sun tambayi annabi, ya manzo Allah, mu ma ka ba mu irin wannan itaciyan mu riƙa neman tabarruki da ita mana. Har annabi ya nuna musu cewa wannan shirka ne, wannan magana irin maganan mutanen Annabi Musa ne da suka ce a ba su wani Allah abin bauta su riƙa bauta mishi koma bayan Allah. Haka nan za ga sabai duk abin da mutum ya ɗauko yake so ya yi na ibada, to sai ya bincika ya ake yi, ko kuma shin ya halasta a yin, to ya kuma ake yi. To idan shaidan yana son ya ribaci ɗan adam a ƙofa ta biyu kenan, sai ya saƙa mishi cewa kaga kayi rauni fa, bai kamata a ce kai ta zama cikin raunin nan ba. Me zai hana da kai da abokinka ku zauna ku ɗan sami carbinku, kowa samu carbi. In kuka zauna ku fitar da kamar abubuwa guda 500, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100, istighfari 100, kullum ku zauna bayan sallar asubahi ko bayan sallar la'asar. Kowa sai ya fito da carbin shi sai su zauna. Wani ma ya gansu, me kuke yi? Su ce wallahi mun ga mun yi rauni ne muke dan samu mu dai farfado da imaninmu. Shine kaga abin da muke, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100, istighfari 100, hailala 100, wane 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 100. Wani ma ce to ni ma zan shigo. Daga nan shikenan an buɗe kofan bid'a kenan. Salon ibadan da kai ne ka kirkiro ma kanka ba shari'a ba. Shedan ya san me bid'a kaɗan ya rage isa zuwa ga kafirci. To sai shedan ya ɗora mutum akan bid'a. Idan bai samu wannan kofan ba, sai ya ɗora ka akan manya-manyan zunubai. Ba kai bid'a ba, amma kuma ƙarya, ɗauke-ɗauke, ha'inci, saba alƙawari, saba ma iyaye, ire-iren waɗannan abubuwan. In bai samu galaba ka riƙa yin wannan ba, to sai ya ɗora ka akan ƙananan zunubai. In ba za ka yi babban zunubin ba, to bari ya ɗora ka yi ta ƙananan zunubai. Kai ne ka fai kalle-kalle, duk abin da ka gani sai ka waiga ka kalla. Wannan la shakka zunubi ne. Akwai wanda zaka ko a masallaci suke zaune, waige yana gaba ya waiga can, ya waiga can, yana jin motsi sai ya waiga, yana jin waɗansu suna magana sai ya kalla. Na me wahalar da kanka a banza? Ka tsaya in kana masallaci ka ambaci Allah in ambatan Allah kake yi. Wani waige gefen hagu da dama, manzo Allah sallallahu baya waige, sam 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 baya waige sallallahu alaihi wa sallama. Da waige yana cikin abubuwa na alkhairi, to da manzon Allah ya riƙa yi, amma manzon Allah bai waige, sai dai ya juya ga baki ɗaya salawatullahi wa salamu alaihi. Aibi ne, yana sukan ma mutuntaka. Kana zaune a ganka ana magana nan ka waiga, ana magana can ka waiga, ana magana can ka daga. Wannan ya nuna mutum ba shi da kan gado kenan, mutum ba shi da nau'in natsuwa. To sai shaidan ya sa kai ta ƙananan zunubai. Idan bai samu daman yin haka ba, to sai ya shagaltar da kai da mubahat. Ya kasa sa kama har ƙananan zunubai ka riƙa yi, baka shirka, baka bid'a, baka manyan zunubai, baka ƙananan zunubai. To sai shaidan ya maka wayo sa ka shagaltu da mubahat, abubuwan da suke halal amma ba lada a ciki, ba lada a ciki. Shikenan kawai ka zauna ka kwanta kai ta bacci, kai ta bacci kawai. Eh, ba za a kama ka da laifi kai bacci ba dan mubahi ne, amma da ka tashi ka ce subhanallahi da yafi maka amfani. Da ka haƙura da baccinka ka zo majalisi da yafi maka alkhairi. Shine sai kaga waɗansu da dama cikin ƴan uwa ana gama asubahi kuma sai a koma a kwanta. Gashi ana karatu a masallaci fa, sai a koma a kwanta. To kaga wannan asara ce babba, asara ce babba. Ya shagaltar da shi da mubah, ya hana shi wani alkhairi babba. Ko kuma sai kaga an zo an fara nasiha ko an fara karatu, sai ga wani ya fara nafila. Kai haƙuri da wannan nafilan. Raran ilimi ya fi daraja a wurin Allah fiye da raran ibada. In sallan farilla ce ba rara ba ce, asali ne wannan, kana iya zuwa ka yi ta. Amma an ɗauko nasiha, ƙila ma abin da ake tattauna baka sani ba, kai ko ma ka sani. Aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da raran ibada da raran ilimi. Manzon Allah ya fifita raran ilimi akan raran ibada. Da aka yanzu da ka miƙe kai wannan nafilan, gashi ana bayanin ilimi, da ka tsaya ka saurari ilimin, wanne fi daraja a wurin Allah? Ka tsaya ka saurari ilimin yafi. Sai shaidan ya hana ka, sai ce tashi kai nafila da Allah. Da haka a cikin nafilan sai ya raba maka hankali biyu, gashi kana son ka ji nasiha kuma gashi kana son kai nafila. Da haka nafilar taka sai ka kare baka da ladanta.
Ko kuma ya kasance abubuwa na alkhairi masu albarka su wuce ka a cikin nasihan da ake yi. To hanyoyin shaidan, shaidan bai rena karamar hanya da zai bi ya rafkanar da ɗan adam. To kaga wannan assignment da shaidan ke yi kullun ne fa, sai shaidan yi wannan kullun ranar duniya, kuma akan kowa, akan kowa ne sai shaidan yayi wannan, kuma Allah ne wa sarki ya bashi irin wannan iko. To babban manufan shaidan shine yayi abin da zai dankwafar da kai kar ka tashi ka kusanci Allah da daddare, saboda ya san irin tasirin yadda sallan dare ke alakantar da bawa da Allah, ya haifar ma bawa da wata irin gata a wurin Allah da ƙauna da fahimta, ya kuma gadar ma bawa da yafiya da afuwan Allah subhanahu wa ta'ala. Amman huwa qanitun ana al-layl sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmat rabbi qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Inna nashi'ata al-layli hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qila. Shi yasa cikin assignment ɗin da aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin ya iya ɗaukan saƙon annabta, saboda saƙon annabta wanda a ciki akwai alƙur'ani da kuma da'awa zuwa ga Allah. To wannan saƙon menene za a yi ka samu ƙarfin da za ka iya ɗaukan wannan? Wuyan annabi ya ƙarfi ya iya ɗaukan wannan saƙon. Tun farko sai aka ce ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila. Assignment ɗin farko kenan. Kenan duk wani wanda yake son ya iya ɗaukan wani babban nauyi a duniya, kai ko na iyalanka, ballantana na al'umma, wallahi sai ka salwantar da dare da ƙiyamun laili. Sai ka riƙa ƙiyamun laili. Tun da dai ka ji manzo Allah ce ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalilan aw zid alayhi, sai ya ce mi waratil qur'ana tartila. Kaji abubuwa guda biyu, ƙiyamun laili da karatun alƙur'ani. Duk wani wanda yake son ya zama babban mutum ko ya iya ɗaukan nauyin girma sai ya riƙo da ƙiyamun laili. In ba haka ba ban kaura da hauka za a yi ta yi. Me yiwa shi yasa za ka ga wata lokaci shugabanninmu ka ga abubuwan da ya dace amma a makance suke, makafi ne. Sai a kai ƙarfe 1 na dare ana mitin ko 2 na dare, a lokacin ne za a je a kwanta kuma. Wani lokaci ba za a tashi ba sai ƙarfe 6 ko 7 ko 8. Sallan asubahin ma bata samu ballanta na kiyamul layli. To shedan yana son ya dankwafar da kai ne duk waɗannan alkhairan da ake samu da kiyamul layli kar ka samu. Kyakkyawan jagorancin da zaka iya ɗauka, Allah ya haskaka maka, ka gane rayuwa, ka gane yadda zaka gudanar da abubuwa, sai shedan ya haramta maka. Da haka sai ya baka tare da Allah a duniya kuma kana cikin duhu. Shedan kenan. Ya kuma ɗora maka kasala a wurin bin Allah. Hatta ta makana menene min listila'i alaihi, har sai ya samu dama ya mamaye ka, yi galaba a kanka. Alistila kenan, shine ya mamaye ka, ya zama yayi galaba a kanka. Wallahi so da yawa mutane suna son alkhairi amma ba su iya yin alkhairi. Me yasa? Shedan ya mamaye su. Duk wanda ka tambaya, don Allah da a ce ka samu lokaci Allah ya baka iko kai ta karatun alkur'ani a duk sati kai sauka, da a ce ka zauna har wata ramadanin ba za ka ƙara sauka ba. Ba wanda zai ce maka ina son in zama rafkananne, in zama rafkananne ba na karatun alkur'ani. To amma me yasa bai iya karatun alkur'anin? Shedan ya mamaye shi. Istahwadha alaihim ash-shaytan fa ansahum dhikrallahi. Shedan ya mamaye shi. Da dama inda ka tambayi mutum da ka zama mutumin banza da ka zama mutumin kirki, zai ce ina son in zama mutumin kirki. Kai ko ƴan wiwi inda ka keɓe shi ka ce don Allah da ka zama mutumin banza Allah baya son ka, da ka zama mutumin kirki Allah yana son ka, me zai ce maka? Zai ce yana son ya zama mutumin kirki. To amma me yasa ya kasa zama mutumin kirkin yake shaye-shaye? Shaidan ya mamaye shi. Ya mamaye shi ne. Da haka yana son ya zama mutumin kirkin amma kuma tabaibayin shaidan na tare da shi. Kullun cikin kullun shaidan yake kwana, cikin kullun shaidan yake tashi. Ta ya za a yi zama mutumin kirki? Babu wannan ƙofa. To haka nan duka ka kalla irin laifuffuka da za ga ana yi, shaidan ne ya riga ya mamaye mutane.
Sai ga mutum yana ta fatan ya zama mutumin kirki, amma ina. Shine maganar Sayyidina Abdullahi dan Mas'udin lokacin da ya samu waɗancan mutane suna bid'a a masallaci. Ya tambaye su, me kuke yi haka? Suna zaune ne da wani babban su guda ɗaya, shine babban malamin su, sai ya ce ai la ilaha illallah 100. Kowa sai ya fito da carbin shi, kus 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 kus, ai la ilaha illallah. An gama, an gama, to ai istighfari 100. Shine da Ibn Mas'udin ya gansu, Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari ya kawo mishi wannan labarin, ya ce na ga wani mummunan aiki a masallaci. Ya ce Allah ya sa ka yi musu inkari. Ya ce na bari sai na ji ga bakinka, ka san gaba da gabanta. Abu Musa sahabi ne, amma in ka gwama shi da Ibn Mas'udin to yana cikin ɗalibai kuma. Ya ce mu je ka kai ni. To da suka je ne da ya gani, sai Ibn Mas'ud yake ce musu, ya ku waɗannan mutane, me kuke yi haka? Sai suka ce ma aradna bi zalika illa khairan ya Aba Abdurrahman. Suka ce wallahi ba wani abu muke nufi ba, alkhairi muke nufi. Mun gane rauni na yawan samun mu, sai muka yi shawaran mu zo mu keɓe kanmu mu ɗarƙa yin ibada haka dai mu samu ƙarfin imani. Abin da suka gaya mishi kenan. Kenan ba wai muna nufin a ce mun yi bid'a ba ne, alkhairi muke nufi. Wata amsa Sayyidina Abdullahi dan Mas'udin ya ba su, sai ya ce kan min muridin lil khairi la yasilu ilayhi. Sau nawa ake samu mutum yana son alkhairi amma bai isa zuwa ga alkhairin? So nawa mutum yana son ya zama na Allah amma bai kama hanya ba, ba kuma zai zama ba. A ƙarshe sai yake ce musu, dama kun ƙididdige zunubanku da ya fi muku alkhairi. Ko dai ku yadda kun fi annabi da sahabbai shirya, ko kuma ku yadda kuna kan bata. Duk wanda suka ɗauka a ciki dai ba mai kyau a ciki. Wanda ya ce ina yadda to na fi annabi da sahabbai shirya, yana da kujera a musulunci? Babu. In kuma ya ce eh to na yadda ni ɓatacce ne, shikenan ya nuna aikin da yake na ɓata ne, shi abokin shaiɗan ne. Mai ruwaito hadisin sai ya ce sai gashi galibin waɗannan mutane suna cikin khawarij wanda suka riƙa yaƙan Sayyidina Aliyu, wanda manzon Allah ya kira su cewa su ne kilabu ahlin nari, karnukan wutan jahannama, wanda annabi ya ce in kun gansu ku yi musu kisan ƙari dangi. Khawarij kenan, yan Boko Haram. So kaga ina son nuna maka ne cewa alistila alaihi, idan shaidan ya riga ya mamaye mutum, sai kaga yana ta son ya zama na Allah amma ya kasa zama, ko yana son ya zama na Allah sai ya kamo hanyar da yake tana ƙara nisanta shi daga Allah ne, sai ya ta ganin cewa kamar za ta sadar da shi zuwa ga Allah. Shi ne ke cewa shaidan yana neman ya mamaye shi ne tsiwala yaumihi, a yinin gabaki ɗaya ya mamaye shi. Wa hadhihi min al-maka'id al-khabitha, wannan yana daga cikin makirce makirce masu muni, allati yakidu biha shaytan lil insan, wanda shaydan ke ma dan adam makirci da ita. To lakin kaifa tubtalu hadhihi al-makida, wata hanya mutum zai bi ya warware wannan makircin na shaydan? Sai ce to ga abubuwa nan. Na ɗaya dai bil wudu'i qabla an-nawmi. Kaga mu nan muna magana ne akan idan mutum ya tashi daga bacci, shine asalin hadisin babin ai. In mutum ya tashi daga bacci ya ambaci Allah, ya yi alola, ya yi sallah. Idan bai samu wannan ba to kullin shaidan na tare da shi. To sai malam a cikin bayanai yake kawo cewa to ai ya za a yi kuma ka samu daman da za ka yi waɗannan abubuwan, sai ya ɗauko maka tun daga farko. In kana son ka zama kana cikin waɗanda in kun tashi cikin dare za ka iya ambatan Allah, za ka iya yin alola, za ka iya yin sallah, to ga shimfiɗa. Na farko dai biludu'i qabla naumi, kafin kai baccin kar ka yin alolan kuma. Kila an fahimta. Wannan daraja ce sosai. Lima thabata fi sahihaini, saboda abin da ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala lil Bara ibn Azib, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga masa Sayyidina Bara ibn Azib yake cewa idza ataita madja'aka, idan ka zo wurin kwanciyanka, fatawadda wudu'aka lis-salati, kai alula irin alulan da kake yi na sallah. Sai kai alula irin alulan da kake yi na sallah, ko dai kai shudi ɗaiɗai, ko shudi bibbiyu, ko shudi uku uku, gwargwadon yadda ka natsa cewa ruwa ya mamaye jikinka. To a daidai wannan gaban nake so jama'a in yi mana tambihi. Akwai mutane da ke yin alola, amma akwai miyagun kurakurai a cikin alolan mutane fa. Akwai miyagun kurakurai. Kaga tun farko farko mun san hadisin wailul lil aqabi minan nar.
Wannan ba masu alola ne manzan Allah ya faɗi wannan bone ɗin a kansu ba? Ya ce wailul lil aqabi minan nar, bone rijiyan azaba ta tabbata ga waɗanda suke suna barin ƙafafuwansu akwai lum'a ba sa wankewa. Kenan akwai haɗari. Idan za ka yi alola sai ka kula da duk yadda aka ce a wanke a wanki, don kakka faɗa cikin wailul lil aqab. A aqab shine ƙafa ta abin nan, foot, wannan ƙafa diddigi, waɗanda suke saboda rafkana sai su zo alola sai su yi jiƙa-jiƙa, sai ya kasance can gurin agaran mutum sai ka ga lum'a, ko can tafin ƙafan mutum, musamman masu irin wanda ba su da takadut, wanda za ka ga ƙafansu ya ɗanyi ciki, sai ka ga lum'a a wurin, ko kuma tsakankanin 'yan yatsu sai ka ga lum'a a wurin. Sai mutum ya gama alola, maimakon ya dace da alkhairi kuma sai kasance ya faɗa wailul lil aqabi minan nar, ya faɗa cikin ba ne da rijiyan azaba, kuma alola fa yayi. Saboda me? Saboda bai yi alolan irin wanda shari'a ta ce ayi ba. Kaga akwai wannan mummunan kuskure. Sannan akwai mummunan kuskure na biyu, shine waɗansu suna ganin kamar imani ne inda aka ce a wanke sai su riƙa shafawa. Sai mutum ya samu ruwa ɗan ƙanƙani bai wuce tafin hannu ɗaya ba, a ɗan iya kaɗa haka ɗan ji in dai da ɗan ruwa komin ƙanƙantansa, sai ya ce ai zai ishe ni. Da haka idan ya zo haka zai ɗan zuba ruwan, shafawa kawai yake yi, ya shafi hannayensa, ya shafi fuskansa, ya shafi hannayensa zuwa gwiwa, ya shafi ƙafafunsa. Duk wanda ya wannan alolan ba shi da alola, saboda Allah ya riga ya raba. Idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi, sai ce wamsahu. Da haka sai Allah ya raba aikin, akwai inda yake so a wanke, akwai inda yake so a shafa. To wanda ya ɗauki shafa ya mai da shi inda ake so a wanke, bai yi alolan da Allah maɗaukakin sarki ya ɗora mishi ba. Hukuncin shi ɗaya da wanda ya sallan magriba raka'a biyu, bai yi sallan magriba irin wanda Allah ya ɗora masa ba, ko ya sallan isha'i raka'a uku, ko ya sallan asubahi raka'a huɗu, yana da sallah? Saboda ba irin wanda Allah ya ce a yi ba ne. Da haka wanda Allah ya ce a wanke fuska sai ya shafi fuska, a wanke hannu sai ya wanke hannu, wannan bai alolan da Allah ya shar'anta mishi ba, ba alola ba ce. Kaga wannan shi ma mummunan kuskure ne. Abinda ko ake nufi da wanki shine ka gudanar da ruwa akan gaba har sai ruwan ya gangara a ƙasa, shine wanki. Ka gudanar da ruwa a gaban alolan da aka ce ka wanki har sai ruwa ya gangara a ƙasa, to wannan an wanki kenan. Amma mutum ya riƙa taɓar ruwa yana wani goggoga haka, yana goggoga haka, shi ma nan cikin miyagun kurakurai da ake yi ne a babin alola. Cikin kurakuran da ake yi a alola, sai ka ga mutum idan ya zo wankin wanda aka ce ku wanke hannayenku har ya zuwa gwiwa, wai mutum yana tunƙahon ai a farko ya wanke hannayen shi nan zuwa ku'u, zuwa wuyan hannu nan. To idan ya zo wanke hannaye bayan fuska, bayan an wanke fuska, wankin da ake ma hannu, sai ga mutum yana wankewa daga gwiwan shi kawai zuwa nan. Ko yanzu nan da zai shigo masallaci na ga wani ɗan uwaye wannan daga nan zuwa nan kawai, sai mutum kaga yana haka haka. Za ga yara duk sun koyi alola, ina ruwansu da nan? Wai ba ruwansu da nan. To ko a mazhaban Malikiya mun san cewa wanke hannu na farko ɗin nan zuwa ku'u ba yana cikin sunnoni ba ne? Shi kuma wankewa na nan wanda ake wankewa zuwa gwiwan hannu yana cikin mene? Cikin farillai. To ta yaya in ma mu ɗauke shi a malikiyanci, ta yaya ka yi sunna amma kuma ka zo farilla baka haɗa na farillan ba? Ai wannan na sunnan bai ƙosar da na farillan ba. Da haka in ka zo wanke hannu bayan ka wanke fuskanka, to tun daga kan 'yan yatsunka nan haka nan za ka wanke har ya zuwa gwiwanka, kuma kana tsatsefa yatsunka kamar yadda ka yi a farko. Ƙila an fahimce da kyau. So ala ayi hal, akwai waɗansu miyagun kurakurai da ake a alola, dole a koma shi ma alolan a koye shi kamar yadda Allah subhanahu wataala ya shar'anta shi. To manzon Allah ya gaya ma Bara'u bin Azib cewa idan ka zo kwanciya bacci, to ka yi alola irin alolan da kake masalla. Kamar yadda na ce kana iya yin shuɗi uku uku, ya tabbata a cikin hadisi a cikin Sahih Bukhari, kana iya yin shuɗi bibbiyu, kana iya yin shuɗi ɗaiɗai. Almuhim dai abin da ake nema isbaghul wudu. Isbagh, me ma'anar isbagh? Ƙosar da alola. Ƙosar da alola ba shine wai kayi shuɗi uku uku ba, shine ƙosar da alola ba. Ƙosar da alola shine kowace gaba ta samu haƙƙinta na wanki ko na shafa.
Idan a zubin farko ka ɗibo ruwa ka tabbatar da ya wanke maka hannunka nan ko ina, saƙo-saƙo nan duk ka cuccuɗa kuma ruwan ya gangara a ƙasa, to shikenan an ƙosar da wannan gaba. In ka ɗibo ruwa ka wanke fuskanka, ka fara daga matsaran gashi ka kai zuwa ƙarshen haɓa, gefen kunni da kunni da abin da ke tsakankaninsu duk ka wanke, ka tabbatar da ko ina ya samu ruwa kuma ruwa ya gangara ƙasa, to isbak kenan a wannan gaba. Haka ma hannu, haka ma ƙafa. Waɗansu kuma ba su ma iya wanke ƙafa in suna yin alola shuɗi uku uku, kawai sai mutum ya kwara ma ƙafar ruwa. A'a, za ka kwara ma ƙafar ruwa sai ka wanke, ka wanke, ka tsatsefe, ka tsatsefe, ka tsatsefe, to ɗaya kenan. Sai ka ƙara kwara mishi ruwa, ka wawwanke, ka wawwanke, ka tsatsefe, ka tsatsefe, biyu kenan, sannan sai ka yi na uku. To idan kana shuɗi uku uku, to haka ake wanki. Waɗansu kawai za ka kawai shi ƙafa bai samun wannan gatan, sai dai kawai a riƙa kwarara ruwa kawai ana wankewa kamar sau ɗaya kan an yi shi kenan an gama. To ba haka ake yi ba. In shuɗi uku uku za ka yi, kai shuɗi uku uku. In shuɗi bibbiyu za ka yi, kai bibbiyu. In shuɗi ɗaya ɗaya za ka yi, ka yi. Amma almuhim shine a samu isbaghul wudu, ruwa ya isa ko ina inda ya kamata a ce ruwa ya kai, ya kai, kuma an wanke inda za a gwaggwarza a gwaggwarza, inda za a cuccuɗa a cuccuɗa. Wannan shine ma'anan alolan da Allah subhanahu wataala yake so bayi su. Abu na farko kenan. Abu na biyu, an tutura qablan nau, ka yi wuturinka tun kafin kwanciya bacci. Lima ja an Ibn Umar, saboda hadisin da ya zo daga Sayyidina Abdullahi dan Umar, annahu qala, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ko kuma shi Sayyidina Abdullahi dan Umar ya ce. Idan mun ɗauke shi a matsayin asari ne ya tsayu akan Sayyidina Abdullahi dan Umar, to irin wannan maganan da yake ijtihadi baya shiga cikin sa ne, ijtihadi baya shiga ciki. Wannan babu makawa ya ji ta ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bari ku ji hadisin. Ya ce ma asbaha rajulun ala ghairi wutirin, babu mutumin da zai wayi gari ba tare da yayi wutiri ba, illa asbaha ala ra'si jarirun qadar 70 zara'an, face sai ya wayi gari akan shi an yi mishi rawanin wani tukakken igiya ya kai zara'i 70. An mishi wani tukakken rawani na wani tukakken igiya ya kai zara'i 70. قال الحافظ ابن حجر رواه سعيد بن منصور بسند جيد. سعيد بن منصور ya rawaito shi da isnadi jayyid. To kenan ya inganta kenan zuwa ga Abdullahi dan Umar. To a ina Abdullahi dan Umar ya ga wannan? Wane ne aka taba ganin an waye gari da shi a zamanin nan ma, ballantana a wancan zamanin da imani ya yawa, ka ga misali mutum ka gan shi kirikiri ga igiya nan akan shi ya kai zara'i 70. Wannan al'amari ne na gaibu. Babu yadda za a yi Sayyidina Abdullahi dan Umar ya faɗe shi inda ya ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji shi ba. To shine yake cewa kai wuturi kafin ka kwanta. Duk da kasancewan abin al'ajabi shi nan malam ya kawo kai wuturi kafin ka kwanta, amma kuma sai ya kawo asarin da ke nuni akan ayi wuturi dai kafin a wayi gari. Kullo da inda aka dan samu shan bamban, shi yana son ya gaya maka ne kai wuturi kafin ka kwanta, amma wannan asarin da ya kawo kuma baya nuna haka. Asarin babban abin da yake nunawa lallai kai wuturi kafin ka wayi gari, shikenan, amma ba kai wuturi kafin ka kwanta ba. Da ma ya kawo asarin hadisin Sayyidina Abu Hurairah ne, ya ce masoyina manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mini wasiya da waɗansu abubuwa guda uku. Ya yi mini wasiya da in faɗi gaskiya komin ɗacinta, ya yi mini wasiya da kaza. To a na ukun sai ce ya yi mini wasiya da in yi wuturi na kafin in kwanta bacci. To kaga wannan shine ke nuni akan cewa a yi wuturi kafin a kwanta. Duk da kasancin shi ma a nan malam ya kawo cewa in ka san za ka yi wuturin a ƙarshen dare to ya fi. Shi wannan ana batun yin wuturi kafin mutum ya kwanta ga wanda yake da tabbas ko kuma mafi rinjayen zaton shi cewa ba zai tashi a ƙarshen dare ba. Amma wanda yake da tabbacin zan tashi, tashin dare ya zama shi ɗabi'a, yana da tabbaci zai tashi, to ya jinkirta wutarinsa zuwa ƙarshen dare shine mafi muhimmanci, shine mafi falala a wurin Allah. Me yasa ya zama mafi falala? Saboda shine aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah baya yin wutarin shi a farkon dare, yakan kwanta tukuna ya ɗan yi bacci, to sannan sai a tashi kuma a ci gaba da bautan Allah, daga nan kuma a dangana zuwa ga asubahi. To kaga ko da wancan ya halasta ga masu rauni, to amma wanne ne yafi? Shine ka jinkirta zuwa ga ƙarshen dare.
Ka tashi kai ƙiyamun lailinka, daga nan sai kai wuturi. Wutur sallan dare ma dai ga baki ɗaya ana kiranta wuturi. Ko ka kiyata ƙiyamun laili, ko ka kira ta alwutir, duk ana kiranta. Ko tahajjud ko mene, duka dai ana kiranta. To idan kana da tabbacin zaka tashi ƙarfe 3, ƙarfe 3:30, 4, 4:30, 5 saura kwata, to ka jinkirta yin sallan daren ka sai a ƙarshen dare. Shi ya fi daraja. Me yasa? Saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ce salatul layli mathna mathna, fa idza khashiya ahadukum al-fajra to fayutir bi wahida. Sallan dare raka'a biyu ayi sallama, raka'a biyu ayi sallama, raka'a biyu ayi sallama. In ka ji tsoron alfijir zai keto a lokacin nan sai kai wuturinka, shikenan. Kaga kenan a ƙarshen dare ake yi, kuma shine aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma ya halasta ga wanda ya san in ya kwanta fa sai a hankali, ya halasta a wannan lokaci mutum ya yi wuturin shi kafin ya kwanta bacci. Shi kuma wannan taimakon da zai maka zai taimake ka maka kwanta da alola. In kuma za ka iya yin alolan ko da baka yi wuturin ba saboda za ka tashi a ƙarshen dare, to shi kenan wannan babu laifi, abin da ya fi kenan. Sai malai yake cewa amma idza kunta taqumu qabla al-fajr fatutiru fa biha wa ni'mat. Amma in ka san cewa zaka tashi kafin alfijir kai wuturinka, to fa biha wa ni'mat, to shi ma madalla da shi. Amma shi ne yafi. Kila an gane. Yawwa, wancan kai wutiri kafin ka kwanta shine kamata a ce fa biha wa ni'mat, shi ma yayi. Amma wanne ne afdal? Shine ka jinkirta wutirinka sai a ƙarshen dare. Malai ce wal jariru, in aka ce al Jarir huwa al hablu alladhi yukhtamu bihi al ba'ir, shine igiya da ake kulli aka daure raƙumi da shi. Fa ka anna shaytan amsaka bi zimamihi fa huwa yuwajjihu haythu sha'a. Idan mutum bai yi wutiri ba har ya wayi gari, da aka ce za a tukka mishi, shedan zai tukka mishi wata igiya zira'i 70. Abin da ake nufi kamar shedan ya riga ya daura mishi igiya kamar yadda kasan ana daura maraƙumi, shedan zai ja shi duk inda ya ga dama kenan. Shi yasa idan mutum bai sami yin wuturi da daddare ba, to hadisi ya halasta mishi koda bayan alfijar ya keto, in dai ba ya mai da shi tada ba. Haka Shekul Albani ya kawo a cikin Sahiha, da sharaɗin kare mai da shi tada. In ya zama kai kullum baka samun wuturi da daddare, to ba za ka iya yin wuturi ba kafin alfijir, a bayan alfijir ya keto. Amma idan ka saba yin wuturinka cikin dare, yau kuma sai yau ta kama ka, bacci ya ƙwace maka ko wani abu mai kama da haka, to ko da alfijir ya keto kana iya yin wuturin. Amma asalin lokacin yin wuturi shine daga bayan sallan isha'i kamar yadda ya zo a cikin hadisi zuwa fitowar alfijir. Da zaran wannan lokacin yayi, lokacin wuturi ya ƙare. An fahimta? Lokacin wuturi kenan. Manzo Allah sassan ke cewa Allah ya ƙara muku wata sallah wacce ake sallatanta daga bayan sallan isha'i zuwa fitowar alfijir. Manzon Allah ce ita ce sallan wuturi. Da haka lokacin ta kenan. To idan yau rafkana abin nan makara ta sanya ka makara baka samu daman yin wuturi ba, to kana da daman da zaka iya wuturi din in alfijir ya keto, amma da shar'in kar ya zama tada. In ka mai da shi tada kuma, to ka riƙa yin sallah ba a lokacin ta ba. Kamar wanda yake yin sallar shafa'i da wuturi ne bayan sallar magriba, ta yi? Ai wuturin ba ta yi ba, saboda ba lokacin ta kenan ba. Amma in lalura ce ta bijiro maka so ɗaya so biyu, ko kuma ba ko da yaushe dai take bijirowa ba, to babu laifi kai wannan. Haka nan kuma ya halasta idan bacci ya ƙwace maka baka farka ba, kila sai gab da tsaye da sallah, kana tashi kai raka'atul fajiri ka fito masallaci aka tsaye da sallah, to zaka iya rama wuturinka kuma idan rana ta fito. Amma yaushe ake ya ake rama ta? Maimakon kai raka'a ɗaya, to raka'a biyu ake yi. Kila an gane. Ka saba yin ƙiyamun lailinka raka'a huɗu, raka'a huɗu kai wuturi, ko raka'a shida kai wuturi, bakwai kenan, ko raka'a takwas kai wuturi, raka'a tara kenan, ko raka'a 10 kai wuturi, raka'a 11. Sai rannan ka makara, to sai ka samu lokaci da hantsi. In raka'a 11 ka saba yi, to sai kai raka'a 12. Ka rama ta kenan, Allah zai baka ladanta kamar kayi sallanta a cikin dare ne. In raka'a biyar ka saba yi, to sai kai raka'a shida, kuma Allah zai baka ladan ƙiyamun laili. Jama'a, ko mun fahimci wannan? To Allah shi taimake mu. Abu na biyu kenan da malam ya kawo. Na farko kai alola, na biyu Kai wuturi kafin ka kwanta. Abu na uku, tajma'u kaffaik wa taqra'u fihima al-mu'awwidhat thumma tanfuthu fihima thumma tamsahu bihima mastata'ta min jasadika badi'an bi ra'sika. Wa hadha thabitun fi sahih al-Bukhari min hadith Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Yace abu na uku da zaka yi ka warware kaidin shedan akanka shine idan ka zo kwanciya bacci, ka haɗa tafukanka, ka haɗa tafukan hannayenka guda biyu, ta ƙar'u fiha fihima, haka ne ko? Ta ƙar'u fiha al-mu'awwizat, ka karanta wato waɗannan surorin na neman tsari guda uku, qul huwallahu ahad, falaq, nas. Idan ka zo ka haɗa hannayenka ka karanta, thumma tanfusa fihima, sannan kai tofi a cikin hannayen. An gane? To amma dai wannan abin da shi malam ya kawo, kila ya kawo kawai ya gina shi akan fahimta ne. Hakikanin abin da ya zo a cikin nassin shine idan ka haɗa hannayenka tofawan ake fara yi. Jama'a mu fahimci wannan da kyau. Galibin mutane sukan karanta ne sannan sai su tofa, amma abin da ya zo a cikin hadisi, in ka haɗa hannayenka haka, to tofin ake fara yi tukuna sannan sai a karanta. Da haka yanzu ka zo bacci sai ka haɗa hannayenka guda biyu haka, shine ya ce ya jima'u kaffaihi ko kuma ta jima'u kaffaik, sai ka haɗa tafukanka guda biyu, to sai ka tofa tuf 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 haka, ba yamu za ka tattofa ba, ba wai burin shine a ji yamu a cikin jikinka ba, ka tofa. Idan ka gama tofawan sannan sai ka karanta qul huwallahu, falaq, nas. To shine sai ke cewa thumma tamsahu bihima mastata'ata min jasadika, sai ka shafi abin da ya sawwaka maka na jikinka, badi'an bi ra'sika, zaka fara da kanka. A cikin hadisin ya ce ne summa yamsahu bihima mastata'a min jasadihi yabda'u bi ra'sihi wa wajhihi wa ma aqbala min jasadihi. Zaka fara da shafan kanka da fuskanka da abin da ya fuskanto na jikinka, to sannan kuma sai abin da ya samu. Da haka yanzu ka zo kana kan gado ne fa, ka kakkaɓa gadonka, wanda shi malam bai kawo shi a nan ba, ka sanya ko riganka ko tawul, kai bismillah ka kakkaɓa gadon, ka kakkaɓa gadon. Saɓanin irin matasa da ke zuwa kawai mutum zai je kawai kwance shi akan gado. Kila akwai wani shaidani da wata shaidani ya gantalalu sun zo sun kwanta maka akan gado. Saboda hadisi ya ce in ka shiga gida baka ambaci Allah ba, shaidanu za su ce mun samu kwanci. Da haka wani gantalallen shaidan ya ɗauko wata gantalalliya, ya je gidan karuwan shaidanu ya ɗauko gantalalliya, sun zo sun kwanta maka akan gado. Kai kuma gashi ka zo ka kwanta, kaga an yi ba a yi ba kenan. To shine sai mutum ya ce bismillahi, sai ya kakkaɓe gadan, sai ya kakkaɓe shimfiɗan nasa. To sannan sai ka zauna akan gadan ko kuma ka kwanta, to sai ka fara azkar ɗin bacci. Bismika Allahumma amutu wa ahya, ko da sauran addu'o'i. To in ka kwantan za ka haɗa hannayenka sai ka tofa, sannan sai ka karanta ƙul huwallahu da falaki da nas, sai ka fara shafa daga kanka da fuskanka, sannan da abin da ya sauka a cikin jikinka sai ka shashafa. In kai wannan za ka yi wannan so uku. Kila an gane, ba wai lokaci ɗaya za ka haɗa ƙul huwallahu uku, falaki na uku, nasu uku ba, a'a, za ka yi ƙul huwallahu, falaki, nas ɗaya kenan, sai ka shafa, sai ka sake haɗawa, ka sake tofa, ka sake karanta, ka shafa, haka nan za ka yi sha so uku. Ya ce wannan ya tabbata a cikin Sahih Bukhari daga hadithin Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. Sai ya ce taqra'ul ayatayn al-akhiratayn, abu na huɗu kenan ko, sai ka karanta ayoyi guda biyun ƙarshe min suratul Baqara, lima ja'a fi sahihaini, saboda abin da ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim min hadith Abi Mas'ud al-Ansari qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-ayatan min akhir suratul Baqara, ayoyi guda biyu da bawa zai karanta su a cikin dare a ƙarshen suratul Baqara, man qara'ahuma fi lailatin, duk wanda ya karanta su a cikin dare, kafatahu, sun ishe shi. Kaji abin da manzon Allah ya ce. Qala an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi ya ce ƙila aka ce ma'anahu kafatahu min qiyamil layl. In dai Allah ya baka iko ka karanta waɗannan ayoyi guda biyu na ƙarshen suratul Baqara, to waɗansu malamai suka ce ko baka sami yin qiyamil layl ba to ya ishe ka.
Kenan kamar zaka je neman magani iri kaza, sai a ce maka babu magani iri kaza, amma ga substitute ɗin shi. To waɗansu malamai suna ganin in ka samu ka karanta ayoyi biyun nan na ƙarshen suratul Baqara, to ko da baka iya samun ƙiyamun laili ba, to Allah zai baka alkhairin da ake ba wanda suka yi ƙiyamun laili. Amma ka san kuma ba zai daidai da wanda shi ya karanta kuma ya yi ƙiyamun lailin ba. Akwai waɗansu falaloli, Ibn Qayyim ya tattauna akan wannan a cikin Ighathatul Lahfan, waɗansu falaloli da akan kawo su mujarradin falala ne, amma darajan ba iri ɗaya ba ne. Kamar a ce maka qul huwallahu tana daidai da 1/3 na Alƙur'ani, sai ka zauna ka karanta qul huwallahu so uku, kenan kamar ka karanta Alƙur'ani kenan. To zai daidai da wanda ya ɗauko tun daga Fatihatul Kitabi ya Baƙara ya karanta ayoyi 6232. Lokutan da ya samu yana karatun nan, yana kowace izu ɗaya in ka samu ƙwararre zai iya karanta ta cikin minti 6, 7 zuwa 10, ƙwararru kenan. Mai tatata kuma zai iya cikin minti 15 zuwa minti 20. To za ka sauke ƙur'ani ƙila za ka yi minti 7, 7 so 60 nawa kenan? 60 so 7 aƙalla. Ƙila kun gane abin da nake nufi. Awoyi nawa za ka samu? Akwai wanda in zai sauka zai samu awa kusan 6, 7, 8. Wannan irin ƙwararrun nan kenan wanda bakinsa ya goge da harafan Alƙur'ani. In ko mutum yana bi tartil haka a hankali a hankali ya awa kusan 13. To kaga ai bai daidai da wanda zai zauna cikin minti 1 ya karanta qul huwallahu ya ce ai ni na sauke Qur'ani shikenan, ai ba sai lalle na sauka ba. Da a ce hakan shine mafi daidai, da shi manzon Allah ya riƙa shi da sahabbai, amma haka suke fafatawa suna tilawan Alƙur'ani mai girma. To wannan kawai zaka gane daraja ce. Kamar misali a ce package ne saukan Qur'ani kawai, kowane rubu'in Qur'ani, kowane 1/4 a ce yana da lada 100. Misali nake baka misali. To yanzu in ka karanta qul huwallahu za a baka ladan nan, shi yana daidai da an ce thuluthin Qur'ani. To thuluthin Qur'ani a ce lada 50 ne, to an baka lada 50, kila an tattara maka an baka 150. Shi kuma wanda ya karanta Alqur'ani ya sami kowane harafi ɗaya an bashi lada 10, daga nan ya koma 170. To bismillahir rahmanir rahim kawai akwai lada 190, akwai ya koma daga 190 ya koma so 700. To daga nan Bakara ayoyi nawa, Ali Imran ayoyi nawa, harfai nawa, ai kaga darajar ba iri ɗaya ba ne. Kila an fahimce ni. To shine al-Imam an-Nawawi ke cewa ana nufin wanda ya karanta waɗannan ayoyi, to ko da bai qiyamul laili ba, to Allah zai ba shi ladan masu sallan dare. Wakila mina shaytan, waɗansu malamai kuma suka ce a'a, ya ishe shi kariya daga shaiɗan. Duk wanda ya zo kwanciya ya karanta ayoyi biyu na ƙarshen Baƙara, to ya ishe shi ya zama kariya daga shaiɗan, shaiɗan bai isa ya tasiri a kansa ba. Wakila min al-afat, waɗansu malamai suka ce ana nufin babu wani abu mai cutarwa a addini da zai iya cutar da shi. Malai ya ce wa yahtamilul jami', amma kuma akwai yawan duka waɗannan abubuwan. Za a baka lada kamar kai qiyamul laili, zai tsare ka daga shaiɗan, zai tsare ka daga dukkan wani abu mai cutarwa. Wannan magana Ibn Qayyim ya kawo ta a cikin Alwabilus Sayyib ko? A'a, magana al-Imam an-Nawawi ne. To ga magana Ibn Qayyim a cikin Alwabilus Sayyib. Ibn Qayyim yake cewa wasahihu, magana dai mafi inganci, kafatahu sharra ma yu'dhihi, duk wani abin da zai cutar da shi, to waɗannan ayoyi biyun ƙarshen suratul Baqara din sun isa su bashi kariya. Sai dai ko in bai karanta su da yaƙini ba, ko kuma ya karanta su cikin lagawu da lahawu. Ya kamata mai wannan togaciyan, wanda ya karanta su cikin rafkana, ko kuma ya karanta su yana wasa, yana yi yana kallon waya, yana kallon wani fim a waya, amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minun, yana kallo yana abin nan, wannan a cikin lagawu da lahau kenan. Wannan kaga ba lalai su yi mishi aikin da suke yi ba, ko da ko an bashi ladan karanta sun, saboda shi Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala. Duk wanda ya faɗi alkhairi kuma Allah ba zai tozarta wannan ladan ba. Ya faɗi kalmomi na Allah, Allah zai bashi lada, amma ba lalai ya samu tasirin da kuma suke yi din ba. Amma dai Allah zai rubuta mishi ladan. Ya ce amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbi a matsayin shi na ayan Qur'ani, ya karanta ayan Alqur'ani, Allah zai bashi lada. To amma tasirin fa ai ba lalai ya samu tasirin ba. Kila kun fahimta.
Sai mala yake cewa qultu, mai littafi kenan, sai ce to ni ko sai na ce wa hal hunaka adhan lil insani a'zamu min tasallut ash-shaytan alayhi? To akwai cutar wanda yafi a ce yau shedan ya rinjaye dan adam ya dankwafe shi? Babu. Fa yatanawaluhu min babi aula. To sai ya kasance kenan mutum zai samu kariya daga sharrin shedan ta kofan da ma ita ce na farko. In aka ce za a kare ka daga dukkan wani abin da zai cutar da kai, to wane ne mafi girman abin da ke cutar da kai? Shedan. To za ka samu kariya kenan daga shedan. To ina ga lokacin yayi ko? Ko da sauran lokaci? Na? To abu na biyar cikin abubuwan da za su baka kariya daga makida ta shedan, ya ce taqra'u ayatul kursi bi tadabburin wa tafahhumin. Ka karanta ayatul kursi, amma sai ya mata iyaka, ya mata kaidi, ya ce bi tadabburin wa tafahum, kana mai tadabburi, kana mai fahimtar saƙon da ke cikinta. Wallahi ya faɗi gaskiya. Jama'a, mun sha yin bayani akan cewa surroran alƙur'ani ana samun su ne idan ana tadabburi, ana fahimtar saƙon da ke ciki. Na san a cikin karatun Mufsidatul Qulub mun gabatar da magana akan tadabburi, har muka nakalto maganganu daga cikin malamai magabata. Wato abin da ake kira tadabburi shine ka halarto da zuciyanka, ka riƙa kikkirfa ma'anan ayoyin da kake karantawa. Shine ma'anan tadabburi. Idan mutum Allah ya azurta shi da tadabburi, yana karanta alƙur'ani zuciyan shi a halarce, ba a rafkana ba, ko kuma yana sauraron alƙur'ani bil insati wal istima', yayi shiru. Al insat shine kai shiru, ka daina magana, kuma ka daina shagulgulan da ke shagaltar da mutum. Al insatu kenan. Al istima' shine kai ka saƙi kunninka na ji, kana kikkirfa kuma saƙon da ke ciki. Idan Allah ya zuta mutum da wannan, to a lokacin nan ne sai ka ga mutum ya dace da alkhairai masu yawa, sai ka ga ya dace da ilimi mai gwaɓi, sai ya riƙa tsotso waɗansu saƙonni a cikin Alƙur'ani mai girma wanda yake in ba tadabburin yake ba, ba zai gane ba. Sai ya samu imani dawwamamme, kuma imani mai hauhawa, kullum sai dai imanin shi riƙa ƙaruwa. Sai ka riƙa ganin munanan ayyukansa suna kyautatuwa, sai ka riƙa ganin kyawun ayyukansa suna ƙara kyau, kuma suna ƙara samun ikhlasi. Ƙila an fahimta. To idan mutum yana tadabbarin Alƙur'ani, irin wannan abubuwan zai riƙa samu. Sai ya samu shiriya ta ta ƙaruwa, sai ya samu haske a cikin addini. Abubuwan da mutane da yawa ba su gane ba, sai Allah ya kyasta mishi torchlight ko a haska mishi candle, kawai sai ya riƙa ganin komai ga nan tar tar tar. A cikin hadisi ya ce, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat. Akwai abubuwa masu shubuhohi. Sai ya ce me? La ya'lamuhunna kathirun minan nas. Mafi yawan mutane ba san wa'annan abubuwan ba, san hukuncin su ba. To wanda ke tadabburin Alqur'ani shi ya sani. Kun gane? Babu abin da zai zama bayi da hukunci a shari'a, amma ba kowane kare da doki ya sani ba. Ai akwai abubuwan da yake wani sai ya kasa ganewa, ya ce ai a cikin Alƙur'ani ba a ce ka a sha taba ba. Shi a irin nashi wautan kenan. Amma wanda Allah ya sa ya tadabburin Alƙur'ani, ya tsatso shiryan Ƙur'ani, shi yana gani kawai zai ga hoton taba da sunanta da hukuncinta. Sai ya ce maka, to wannan ai mafi karanci dai almubazzaranci ne, ilmu mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu rabbi kafura. Kona dukiya ne babu dalili. Hukuncin shi ɗaya da wanda zai ɗauko ₦1000 a gaban ka ya ce kaga wannan dubun cat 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 ya zubar. Za ka ce mishi wannan almubazziri ne. To wanda ya yaga kuɗin nan ya fi sauƙin zunubi a gurin Allah fiye da wanda ya sha taba, don shi kuɗi kawai ya ƙona ya yaga. Shi ko wancan da ya ƙona kuɗin kuma sai ya sanya maka shi cuta. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Kila ka gane wannan. Wani ko sai ya ce maka to ya cika Alqur'ani babu wata aya da ta ce ka a sha taba, shan ki banza barin ki banza. A'a, wallahi ba haka ba ne. Shan ki haramun, barin ki halal, barin ki lada. To wanda Allah ya haskaka mishi sai ya ta samun haske a cikin addini.
Daga nan kuma sai ka ga mutum ya samu kariya daga shaidanu, daga nan kuma sai ya dace da rahaman da Allah subhanahu wataala yake badawa. Saboda fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. In aka yi al-istima' to a nan ne za a sami tadabburi, wanda kuma shi wannan shi zai gadar maka da rahaman Allah subhanahu wataala. Da haka duk inda ka ji ana maganan karanta wata aya ko akan harkan tawaida, rashin lafiya, a ce ka karanta qul huwallahu da falaki da nas da ayatul kursi da fatiha, yaqini da tadabburin abubuwan da ke ciki shine babban sirri. Shi yasa masu karatu ɗaya amma tasirin karatun daban-daban. Ko a sallah ne, wani limamin zai karatu, wani ma zai yi karatu, amma limaman suna suka tara. Wani karatun shi yana cusa maka tadabburi da tsoron Allah, har ka ga wani yana fashewa da kuka yana zubar da hawaye. Wani shi kuma karatun shi kamar lalataccen famfo ne kawai, ba wani abin da yake ƙara maka, saboda a ɗauko gabashin karatun a gwama shi da yammacin, harafai ba a fitar da su yadda ya dace, a tsaya inda aka ga dama, a tashi inda aka ga dama, karatun ba garɗi. Kai bai ma kai matsayin a ce abinci lami ba nama ba, bai kai ma. Shine sai kaga masallata da yawa limamansu karatunsu bai ƙara musu imani. Manzo Allah sassan a cikin hadisi ya ce mafi alkhairin karatu shine mutumin da in ka je na karatu zaka fahimci wannan akwai tsoron Allah a cikin zuciyarsa. Shi kuma ya kake gane wannan? Shine zaka ji kai ma tsoron Allah na shiga cikin zuciyarka. Shine sai ka ji an karanta musu Qur'ani sai su kuka, kamar yadda ya zo a cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma. Hassan al-Basri ya saurari wa'azin wani mutum. Da ya saurari wa'azin sai ya ji an yi wa'azin an gama, amma bai ji wani abin nan ba. Sai ya kira mai wa'azin ya ce, kai malam zo, don Allah me abin da kake faɗi menene ya faru haka ban ji tasirin shi a cikin zuciyana ba? Sai ya ce, to Allah gafarta malam, bari in gaya ma gaskiya, gaskiya tsakanin da Allah ne, ba dan Allah ne wannan wa'azin ba, ba dan Allah ne ba. Haka ya gaya mishi, ba dan Allah ne ba. Kila yayi ne saboda wani sarki ya yi mishi kyauta, ko kuma saboda dai ya samu wani matsayi a rayuwa. Hassan Basri ya ce, na gode ma Allah da ya sanya zuciyana tana fassara mun irin abin nan. Da haka tunda ba na tsoron Allah shi ma wancan yau, shi kuma wannan malamin da yake shi kuma akwai tsoron Allah a cikin zuciyar, sai ya ji wa'azin bai mishi tasiri ba. Ashe mutumin ba dan Allah ya yi ba. So da haka in kai karatun Alƙur'ani mai girma a irin salon da ya dace, yi maka tasiri, yi ma masu sauraro tasiri. In kuma kawai dai a zuba ta kawai ko dai ta yaya ne, shi kenan. Shi yasa akwai ɗansu limamai da idan da Allah ya sa sun makansu ƙiyamun laili, da sun yi haƙuri sun sauka daga limanci su hutar da kansu. Kila kun fahimci da kyau. Su hutar da kansu kawai. Alhamdulillah yanzu ga muna da alarammomi matasa masu jini a jika. Wai wani ya ce wai kai dai na lura komi dai matasa dai. A to ai matasa suke jagoranci ai. Sayyidina Abdullahi dan Abbasin ba matashi ba ne lokacin da ya abin nan. So ala ayyal dai matasa da dattawa dole sai an haɗu sannan tafiya za ta yi kyau. Amma in kai dattijo ne yanzu an wuce ilimin ka, kai haƙuri kawai ka bar matasa waɗanda suke da jini a jika. Ku ku tsaya ku zama dattawa kuna ba da shawaran a yi ko a bari, a kusanto da wannan abu kaza kuma a nisanta shi. To shine malai yake cewa ka karanta ayatul kursi bi tadabburin wa tafahum, kana tadabburi kana fahimta. Fa hiya tahfazuka min ash-shaytani hatta tusbih. Ayatul kursi ɗin nan za ta baka kariya daga shaidan har zuwa lokacin da zaka wayi gari. Sai ya ce wa hadha thabitun fil Bukhari min hadith Abi Hurairata wa fi Tirmidhi min hadith Abi Ayyuba wa Ibn Hibban min hadith Ubay bin Ka'ab radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Yace wannan ya tabbata a cikin Sahih Bukhari daga hadisin Sayyidina Abu Huraira, a cikin Tirmidhi hadisin Abi Ayyub al-Ansari, da kuma Ibn Hibban hadisin Ubay bin Ka'ab, da yake cewa in ka karanta ayatul kursi lokacin da ka zo bacci, to ba za a gushe ba, Allah zai kawo maka mai tsaro, babu shaidanin da ya isa ya kusance ka ballantana cutar da kai. To ina ga sai mu dakata a nan, insha Allah ta'ala sati mai zuwa sai mu ci gaba. Abinda muka faɗi daidai Allah ka ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ka gafarta, Allah ka rufa mana asirin mu duniya da lahira, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Ya Allah, zaɓuɓɓuka da ke fuskanto mu a wannan ƙasa, Allah ka yi mana kyakkyawan zaɓi na alkhairi. Ya Allah, kada ka ban mu da wayanmu ko dabaranmu.
Ya Allah, duk wanda zaka zaɓa mana, Allah ka sa wanda zai taimake mu addini, ya taimake mu a rayuwa. Allah ka sauƙaƙa mana rayuwa da mulkinsa. To ya Allah subhanahu wataala, karfa mana asirin mu duniya da lahira, ka shiryatar da mu, ka shiryatar da zuri'an mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyil karim. Fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
هدى ونور لكل قلبي.
قد جاء نور.
Albishirin ku al'umma, ga wata sabuwar tasha 'yar yayi, tashar Al-Irshad Hausa TV, gangariyar tasha da aka kirkire ta a manhajar YouTube domin samar da karatuttuka daban-daban ta ɓangaren malaman sunna da karatuttukan Alkur'ani mai girma, har ma da darussa na addinin Musulunci da ba ku shawarwari akan matsalolin rayuwa, kama daga harkan karatuttuka, zamantakewa, kiwon lafiya da dai sauransu. A tashar Al-Irshad Hausa TV, tasha ta al'umma, tasha 'yar yayi, gangariyar tasha a manhajar YouTube. Domin samun shirye-shiryen Al-Irshad Hausa TV, kawai garzaya manhajar YouTube, sai ka danna alaman searching, wato laluba, ka rubuta Al-Irshad Hausa TV. Da zaran ya buɗe maka gangariyar tashar Al-Irshad Hausa TV, sai ka danna alaman ƙararrawa, wato subscribe, domin ci gaba da samun shirye-shiryen wannan tasha ta Al-Irshad Hausa TV. Kasarcewar duniya a tafin hannu, kuma duniya 'yar yayi, duniya mai tafiya da abubuwan zamani. A Al-Irshad Hausa TV ta tanadar muku da saututtuka daban-daban wanda zai amfanar da ku. Za ku iya laluban su ta lambobin waya kamar haka: 07040401960.